أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qalil, jin daɗi ne kaɗan. Summa ma'awahum jahannam, sannan makomansu wuta. To shine Allah yake a nan a ba su jin daɗin shekaru mai yawa, summa ja'ahum ma kanu yu'adun, abin da ake alƙawarta musu ya zo. To abin da ake jaddar su daɗi ba zai musu amfani ba. A nan kenan darasi ake nuna mana mu musulmai da duk irin wahalar da zaka gama da ita, in dai Allah ya yi ma dace na imani da musulunci, to ka yi haƙuri. Ɗan wani lokaci ne ƙanƙani. Duk irin jin daɗin da zaka kafiri maƙiyin Allah yana ciki, to kar ka damu, shi ma wani lokaci ne ƙanƙani, ko da shekara nawa zai yi. Hadisi ya inganta daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Manzo Allah ce yu'ta bi an'umi ahli nar, za a zo da wanda ya fi kowa jin ni'ima a cikin 'yan wuta. Ma'ana a nan duniya ya fi kowa jin daɗi, ƙila ya rayu bai rashin lafiya ba, bai talauci ba, bai yi kaza ba, duk wata wahala duniya babu a tare da shi, amma ɗan wuta ne. Ranar alkiyama sai a zo da shi, fa yusbaghu fin nari sibgha, sai a ɗan jefa shi cikin wuta, sai a ciro shi. Jefawa za a yi sai a ciro shi. Summa yuqal, sai a ce da shi yabna adam, ya kai ɗan adam, hal ra'aita khairan qat, ka taɓa ganin alkhairi? Ku duba ba, ya fi kowa ni'ima. Sai a ce ka taɓa ganin alkhairi? Hal marra bika na'imun qat, ka taɓa ganin wata ni'ima ta wuce tare da kai? Fa yaqulu la wallahi ya rab, shi a'a ya Ubangiji. Saboda wannan wutar da aka sa shi aka fito da shi ta mantar da shi komai, dan jin daɗi ne da azaba ta zo ƙarshen shi. Wa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san fid dunya, za a zo da wanda ya fi kowa wahala a duniya, min ahlil janna, cikin yan aljanna. A duniya ya sha wahala, abin da duk ake kira wahala ya tashi a ciki. Fa yusbaghu sibghatan fil janna, sai a sanya shi cikin aljanna a fito da shi. Fa yuqalu la ya ibn adam, ce mai ya kai dan adam, hal ra'aita bu'san qat, ka taba ganin wahala tunda kake? Hal marra bika shiddatun qat, ka taba ganin tsanani a rayuwarka? Fa yaqulu la wallahi ya rab, ce a'a ya Ubangiji, ban taba gani ba. Ma marra bi bu'sun qattun wala ra'aitu shiddatan qat, ba wata wahala da wani tsanani da ya taba wuce mun. Saboda me? Aljanna da aka sanya shi ya manta. Mafi ƙarancin yan aljanna, kamar yadda ya zo a hadisi cikin Sahihi Muslim, shine wanda yake da duniya kwatankwacin duniya ninki 10, shine mafi ƙarancin daraja a gidan aljanna. Zai zo, hadisi ya nuna shine ƙarshen ma wanda zai shiga aljanna daga cikin mutane, dan a wuta yake mai laifi ne. Yayin da azaba ta azaba, ya hango waje inda ba wuta, ya ce ya Allah a kai ni wajen can, na tuba, a tausaya min. Yayi roƙo, sai a matsar da shi. Daga nan ya ce ba zai roƙi komai ba, yana matsa sai ya ga wani gurin da ya fi nan, sai ya roƙa. Har sai ya hango cikin aljanna, ya ce ya Allah aka kai ni ba zan ƙara roƙa komai ba, na rufe ƙofa. Ana kai shi sai kuma ya ga inda ya fi nan, ce ya Allah a kai ni, sai a ce an baka wannan wa misluha wa misluha wa misluha, an baka da kwatankwacin wannan ninki 10, shine mafi ƙarancin mai daraja a cikin aljanna. To idan mutum ya shiga aljanna zai manta da duk wata wahala. Iya wahalar mumini ta duniya ce. Shi yasa manzo Allah ce shi mumini ya mutu bi araqil jabin, yana mutuwa da gumin goshi. Cikin fassarar da malamai suke wa hadisin, yana mutuwa kan wajen nema da ibada. Gashi ya azumi, ya je kasuwa, ya yi da ko ya yi kaza, ya faɗi nan, ya tashi can, ya yi rashin lafiya, haka zai zo ya mutu. Haka mumini yake mutuwa. Amma da zarar ya mutu ya samu ni'ima, shikenan duk wannan abu ya wuce. Shi kuma kafiri bil aksi, a nan duniyan ne zai ji daɗi, za a buɗaɗa masa ya ji yalwa, amma in ya je lahira duk zai manta da wannan.